Ai ƙarƙashin yanzu wannan ne sun bayanci ƙarƙashin shari'a ne muka samar da kashe wanda ya zagi Annabi. Yanzu duk up and down suke ta yi. Yaya za su yi su ga sun soke wannan a dokar kan cewa zagin Annabi ya zama kawai wani abu ne kamar yadda zagin sahabbai ya zama ruwan dare a garuruwan musulmi? Yan Shi'a sun mai da zagin sa haka fa ake so a mai da zagin manzo Allah. Za ga ana zagin sahabbai ba mai magana, ba wata gwamnati za ta ce dan me ka zagi Abubakar, dan me ka zagi Umar. A Zaria za a fito a yi, a ina ne za a fito, a Katsina za a fito a yi, a zazzagi sahabbai, a zagi Umar, a zagi Abubakar. An wayi gari wannan ya zama normal ne saboda ba a matsa ba lokacin, ba a ɗauki matakai ba, saboda ba gwamnatin da za ta yi ɗauka wannan matakin. To yanzu so ake yanzu shi kanshi manzan Allah wanda yake shine gaba ɗaya overall ɗin, shi ma yanzu ana so zagin sa ya zama normal kawai. Kawai in ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ayi ne, kamar wani ordinary person ka zaga. Allah kai ya nuna mana wannan rana. Saboda haka shi yasa ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba, fa ulaika mai humul kafiruna, ya kafirta ta dalilin me? To ya aka yan Boko Haram suke ɗauka wannan ayan kawai? Ai san ayoyin guda uku ne. Kai ka ce ma jawabi, ya zaka kawo wannan aya kadai ka ce zaka hukunta me constitution? Ina sauran da ina sauran ayoyin guda biyu? Ya kai ka ɓoye su? Wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun fa ulaika humul fasiqun. Su kuma a wani babi zaka aje su? Ko kuma ya abin da kyau? Ke za duk inda wani dan Boko Haram yake da wata aƙida irin wannan, kar ka ya kusa da kai, dan ƙarshe jinin ka zai nema. Ai ba a yarda a sassauta musu. In bai ci abin da kyau? To da haka ba yi da wannan, ba su da wannan dalili. In za su yi gwagwarmaya wajen ƙoƙarin tabbatar da musulunci da rage barna da kafirai da Turawan Yamma suka yi mana, su yi. Amma ba zai yi ta irin wa'innan hanyoyin ku halatta jinanan musulmi ba, ku ce wai ku kuna ko ku kawo shari'a ne. Da dama su ko sallah ba sa yi wasu. Sai ce wa dalilu qawlu ta'ala, da inda Allah ya ce la ikraha fid din, ai babu tilasci a addini. Qad tabayyana rushdu min al-gayyi, ai tuni gaskiya shari'a ta bayyana daga bata. Ai wa dalilu ala anna la aftarada ala jami'il ibad al-kufr bid-dagut wal iman billahi qawli ta'ala, qawluhu billahi qawli ta'ala, qawluhu la ikraha fid din. Tuntuna Allah ya wajabta mana kafircewa dagutu da kuma iman da Allah, da Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilasci addini. Dan ta bayyana rushd min al, ai gaskiya ya bayyana. Ai la yadkhulu ad-din bil ikrahi, ba a tilasta wani ya shiga addini a matsa mishi a ce su ya musulunta. Kawai ana son mutum ya shiga musulunci bisa ra'ayinsa. Me dalili? Saboda ana so ka fahimci gaskiyan, ka bauta wa Allah da nishadi, ka ji cewa gaskiya ce ka ba wai matsa maka aka yi ba. Dan da abin da aka tilasta ka kai shi ko aka tallata maka abin duniya ka yi shi, daga ran da abin duniya ya kare zaka ci gaba da yi. Abin da yake faruwa da Kiristoci kenan. Sai sun gama ɗaukan nauyin mutane, an raba sabulu, an raba waye, sun ɗauko ma su ɗauko mutum ma su canza mai addini, a je a kai shi Bible school ya shekara 2, 3, ana ɗaukan nauyinsa, a bashi sana'a. To daga ran da aka tunani ya gama zama ɗan gari, yanzu an sake shi, sai a rabu da shi. Shikenan, daga ran da ya ga kuɗin sun daina shigowa, shikenan, dama shi fa ya san ƙarya ne kawai, dama ya shiga ne nemi duniyar shi. Shikenan sai ya rabu, sai ya dawo musulunci. Kaga hasarar can sun riga sun yi ta. Amma musulunci ba ka buƙata, ba wanda zai ba ko sisi. Karkari in ka zo ka musulunta, in wani guri zaka je a baka kuɗin mota, in zaka zo kuma ka nemi sana'a, in zaka zauna tare da mu, a to sana'a zaka nema, ba wanda zai ɗauki nauyinka, babu shi. Saboda ba ma wannan kwamitin yanzu a cikin musulmi. Haka duk wanda kaga yana musulunta, ya musulunta ne on his own. Haka sai ya je ya ji da kansa. Saboda haka babu tilasti mutum a ce dole sai ya musulunta. A wa inna ma yadkhulu bi ikhtiyari, mutum zai shiga musulunci ne da zaɓinsa. Kana da zaɓi da zaka shiga musulunci. In wani ya je matsa maka ya ce gaba ka musulunci, sai mace a ka je sai ka yi wa. Yanzu wannan sahabin da ya zo wajen manzo Allah, Wani sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana garin Makka. Sai zo ya samu manzo Allah, ya ce na zo na tamu Annabi da mutane ba su wuce uku ba, bai su wuce su Bilal ba da irin su Suhaib, sai irin su Abubakar. Musulman ma ba su da yawa. Sai na zo na cewa Annabi zan musulunta. Kaga wannan ma da zaɓin shi ya zo. Sai Annabi ya ce yanzu ba za ka yi musulunci ba, ka bari sai ta nuna ka dawo, ka bari sai Allah ya taimake mu al'amarin ya zama, amma a yanzu dai kai ba za ka yi musulunci ba. Annabi ya ƙi karɓan sama. Shikenan har aka yi Fatahu Maka, ya tafi, Annabi ya tafi garin Makka, aka zo aka ya tafi, aka yi hijira, Annabi ya tafi Madina, aka kafa daula. Sannan sai mutumin da ya sake komawa wajen manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, ka tuna ni? Sai Annabi ya ce eh, na tuna ka, kai ne wane wane ko? Ya ce to yanzu zaka iya yin musulunci, amma a ta'an nan da muke maka ba za ka iya ba. Kaga ba tilasti, tare da ma ra'ayinsa ne, amma ana ganin wahalar da zai sha ba zai iya karɓar wannan wahalar ba. Su aka waɗanda suke zuwa suke yada farfaganda akan addinin musulunci, ai addinin musulunci addinin takura ne. To kai wa ya gaya maka a takura muke? Shi fa abin da yake kallo kenan fa daga nesa, ya ga mace ta sa hijabi, ta sa niqabi, tana tafiya, ita hankalinta a kwance ta, amma shi a lissafinsa wannan an ƙwace mata yancinta. Ka je kai interview da ita ka ji daga bakinta mana. Me yasa za ka yi judging daga nesa? Je ka tambaye ta, shin ke ɗin nan ki min jawabi, tilasta ki aka yi kika sa hijabi? Tilasta ki aka yi kike yin musulunci? Kuma kina jin daɗin sa hijabin nan ko ba kiya jin daɗi? Idan ba kiya jin daɗi, mu je mu nemo muke yancin. Za su ji jawabi daga bakin mata. Amma sai ka koma gefe, mutum shi bai ta kaman kai ne fa kake, kamar yadda Malam Kabiru ke shan shayin nan, sai in dinga tausayin shi, sai ce Malam Kabir da kora bakin shi. A da wata rana ai ya kamata in tambaye shi yana jin daɗin shayi ko baya ji. Sai hukunci ce wai bari in nemo mishi yancin shi na cewa gaskiya ya daina shan shayin nan. Da Allah akwai hankali yana? Ai kaga akwai hauka a ciki. Yanzu mu da muke ganin mata da suke yawo tsirara da siket rabin cinya, ai mu ne ya kamata mu fighting cewa mu nemo musu yanci su rufe tsaraicin su. Bai kamata su yawo tsirara ba. Kila tilasta musu aka yi su ringa yawo tsirara. Eh, indirectly tilastawa ne mana, tunda yanzu suna neman kuɗi ta hanyar karuwanci. Sai mu nema musu sana'a, ba za su yi gobe ba. Amma sai ka ga mutum ya ga mace cikin niƙabinta, cikin hijabinta, full hijab, tana tafiya tana nishaɗinta, ita in bata sa wannan kayan ba ba ta jin daɗi. Gani yanzu mun haɗu da Malam Alƙali Zaria, ya zo ya mana lecture a nan, sai ya kalle ni sai ce na ga baka sa babbar riga. Na ce ai ni ba na sa babbar riga ne ai, yadda ka gana haka haka nake fitowa. Sai ce wai tausayi nake bashi. Sai ce wallahi shi idan bai sa babbar riga ba gani yake kamar tsirara yake yau. Wallahi haka ya gaya mun. Yanzu misali to tunda ya faɗa haka sai ce gaskiya alƙali kana shan wahala, bari in nemo maka yanci ka, dole ka daina sa babbar riga dan daga ta ba nauyi. Ai kaga shi yanzu yana ba da feedback dangane da ra'ayinsa ne. To haka yadda kake ganin yadda ya faɗan nan misali cewa yana jin cewa idan ya cire babbar rigan ya yi yawo kawai da ya ciki da wando, to yana ganin kamar tsirara yake yawo. To haka matan mummunai idan suka cire hijabin suna ganin tsirara suke yawo. To menene yasa ba za ka bar kowa ya ra'ayinsa ba, sai kai ta criticizing nasu, kana sukan su, kana ganin cewa wai bari a kwatan ma mata yanci? Yancin shine a ban mace ta yawo tsirara. Ka je ka duddun matan mu imani yasa suka sa hijabi, ba tilasci ba, ba wanda ya tilasta su. Da haka yasa ma za ga akwai wanda ba sa sawa, ba wanda ya hukunta su, saboda ba a tanaji wani ukuba akan wanda bata sa hijabi ba. Iyaka abin da Allah ya tanada shine ya ce a musu wa'azi, ya nisa annabi, ya nisa annabi lasuna, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Allah ce zalika adna an yu'rafna wala yuzain. Da haka ba wani ukuba da aka tanada saboda mata bata sa hijabi ba a mata bulala ko ai kaza. Abinda Allah ya ce ai a musu wa'azi su ringa sakawa, kuma a gaya musu hatsarin me, a gaya musu hatsarin wato ainihin yawo babu wato ainihin hijabi. Da aka yi ne. Okay, na gane. To saboda haka, to yaya za ka yi da wannan? To sai ka je ka duba Mutum fala yukrahu ahadun fi dukhuli ila al-islam, ba za a tilasta ko da mutum ɗaya da ya shiga musulunci ba, likamalihi wa wuduhi adillatihi. Musulunci baya buƙata sai an tilasta wani, saboda musulunci yana da cikakken kamala. Ai duk abin da kaga sai an tilasta mutum zai yi shi, to ba abu ne mai kyau ba, kuma ba da ban sha'awa. Amma musulunci haskensa kaman hasken rana ne. Da haka hujjoji da yake nuna cewa gaskiya ne, hujjojin a fili suke, ba sa buƙatan sai an tilasta wani ya shiga. In ka kalli musulunci kai daga nesa, zaka fahimci addini ne da ya cancanci ɗan adam ya yi shi. Da haka ai yanzu idan kana da kayanka a kasuwa, kayanka quality one ne kuma genuine ne, ka an fahimta, wannan kayan baka buƙata sai kai advertising nashi. Customer da kansa suke zuwa saboda kyan kayanka. Za ga daga gurare masu nesa ana sha'awan kayanka. Saboda me? Saboda kayan mai inganci ne. Sanda mutum ya bunƙasa a kasuwanci, yanzu misali Dangote yana buƙata yanzu ya zo ya talla siminti, yana cewa da Allah zama siminti na akwai kyau, sai yana bukatan wannan? Ai saboda a fili yake. Da haka baya buƙata sai haka, saboda bunƙasan kasuwancinsa da ingancin abin da yake siyarwa. Da haka musulunci shi ma baya bukatan sai an yi wani talla, sai an yi wani tilasci, sai an yi wani gayya. An bayyana? Da haka irin ƙoƙarin da suke ma wajen shiga daji wajen neman waɗanda za su shiga addinin Kiristiyaniti, mu ma wannan ƙoƙarin, amma still dai haka ake shiga addinin. Still haka ake shiga addinin. Kafin su samu mutum ɗaya da zai shiga addinin Kiristiyaniti, wallahi kar ka ga wahalar da suke sha. Ah, to ba garin yaye yaye ba ne wancan mamma ya yayi buɗe Boko Haram. Wani ɗan Maiduguri ya gaishe, wai shi ya je irin bishara, sai ya samu wani musulmi, sai je mishi wa'azin Kiristani ce, sai ga mutum ba wani wahala ya ce ya yarda. Ya ce kaga, har yana faɗa a bidiyo, ya ce kaga ni da musulmi ne, yanzu na zama Kirista. Kai ka taɓa ganin musulmi lafiyayye ka mishi wa'azi lokaci guda ya ko wani abu a ƙasa? Sai wani ya kira shi a gefe, sai ya kira shi a waya, shi ne yake ya san mutumin. Sai ce kai ka kiyaye wanda mutumin ɗan Boko Haram. Can da ya ji haka sai je bincike, da ya gano bincike shi sai ba shi cewa wallahi da gaske ne dan Boko Haram ne, dan yayi prison ina ga ya kai su biyu. A'a, sai ya kira wanda mutum ya ce ashe magana ka gaskiya ne, dan Boko Haram ne ya je daidai buwa shi. A to misali idan dan Boko Haram ne, in addinin gaskiya ne zai yarda shi, ai sai mai wa'azi ya zama kiristan da gaske ko? To mu ba dan Boko Haram ba, kowaye in dai har ya yarda zai shiga musulunci, mun san yadda za mu yi wa za mu shi wa'azi ya zauna, ba ya da shi za mu yi ba. Amma da yake ka san wani al'amari ne shiryayye, kamar wani business ne aka shirya saboda kawai a nuna wa duniya ana wa. Yanzu ka je ka duba duk mutanen da suka sa suka yi ridda, su Malam Babanci ne duk da Malam Adam Ashaka, duk suna ta dawa da su musulunci. Sun gama wahalan banza akan dama. Haka Allah ya faɗa ce innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu me an sabilillah. Allah ya ce fa sayunfiquna summa takuna alaihim hasratan summa yughlabuna. Allah ya ce za su ta fitar da dukiyan suna ƙoƙarin su kange musulunci, kar musulunci ya ci gaba. Allah ce za su yi ta amfani da dukiyar tasu, amma daga ƙarshe za su yi hasaran kuɗin, sannan za a yi galaba a kansu. Yanzu kai ka san nawa Amerika take fitarwa da a bata musulunci a duniya? Nawa suke kashewa? Nawa Isra'ila take kashewa dan a yi damage na image na Islam a duniya? Ka san nawa ne? A mafi yawan abin da suke zuwa su je su nemo na kuɗaɗensu, wallahi mafi yawan inda suke kashe kuɗaɗensu suna kashewa ne wajen yaƙi da addinin musulunci. Yanzu duk duniya sun cika duniya, tun muna yara ake bayyana addinin musulunci a matsayin addinin ta'addanci. So amma ka sa akwai abin da ake cewa kai kai koma kanwa, abin da suke da'awa akai kuma gashi a gidajensu yanzu. Kuma wannan ta'addancin da suke kira ita ce dai ajalinsu, kuma shi zai gama da mulkinsu, shi zai gama da duk power da suke da shi. Saboda me? Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Yanzu duk yadda ake jin America superpower ce, tsaro tana da tsaro, tana da waye, ita ma zama cibiyar tsaro mai ba wa mutane tsaro a duniya, ma'ana ita ke kare mutane. Yanzu dan Allah ba zai nuna maka cewa sun gajiya ba, ba mai kariya sai Allah? Yanzu hari nawa aka yi wa Trump a sadda yake neman shugabancin ƙasar nan? Har sai da aka mai jina-jina da jini, hari aka kai mishi da ƙyar ya sha.
Kafin ya zama shugaban ƙasa. Yanzu ka kalli me ya faru jiya. Wallahi da na kalli bidiyon nan, aya ɗaya ya zo min. Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati wa min allazina ashraku. Malam, mutum ne kawai in gaya maka ana cikin taron nan. Trump shi fa daga inda ɗan ta'addan yake ma Trump yana da nesa da shi. Dan da shi Trump ɗin a cikin taron da mataimakinsa duk suna cikin taron. Amma da suka ji an yi kuwa ga wani ɗan ta'adda ya shigo zai yi kisa. Wala wasu sun ce haka shi ya yi a wando, shi Trump ɗin. Dan da gudu na gaya maka ya gangara. Mataimakinsa shi ma da gudu, ba batun magana su tankare shi ba ne. To kaga bambancin musulunci da kafirci. Shi musulmi wala tankaran ɗan ta'adda yake. Kai yanzu aka kawo su 'yan ɗaliban Afghanistan ko Hamas hari haka su gudu haka? A su gaba da gaba suke dawa. Amma ka duba fa duk yadda suke ganin sun tsaran, amma yayi kuwa aka yi ɗan ta'addan bai ma ƙaraso ba. Amma tuni Trump ya nemi hanyar shi kafin ma a ce masu security sun nemi su wa shi ya ma miƙe. Ya yi wannan. Darasin da za ku ɗauka, ya aka yi duniya ta yi shiru game da yadda ya kai ta'addan ya kai harin. A bayyana mana addininsa kuma a bayyana mana waye shi. Da haka abinda muka gano ba musulmi ba ne. Bature ne ɗan uwansu kuma Kirista ne. Haka wanda ya kai mai harin nan na farko bature ne kuma Kirista ne. So ya aka yi abinda ku kuke faɗa wa duniya cewa musulmai su ne 'yan ta'adda, kuma abinda muke gani yanzu har ta'addanci ya zo har cikin gidanku. Yanzu kai ake neman ranka, kuma masu neman ranka ba musulmai ba ne. Ina wancan hukuncin da kuka wa duniya? Me kake tsammanin da musulmi ne? Eh? Ai da musulman Amerika sun shiga uku. Da duk wani musulmi da ke Amerika ya shiga uku. Amma wato an ce wato wanda ya ƙirƙiri bala'i to ita bala'in shi bala'in zai ci. Wanda ya kira ruwa, an shi ruwa za ta daka. Yanzu duniya haran farko har abokinsa da aka kashe Trump, o wannan mai sunan shi, wani haka, wani abokinsa haka da aka je aka harbe shi yana preach yana charity ko charity ko to wanda ya kashe shi musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Ya zo taron ya harba mai bindiga ya kashe shi, ba musulmi ba ne. Sai aka yi abin da kuke faɗa yake zama sabaninsa.